Haka. A'a, sai ka ce mishi ya mai martaba. Sannan dole sai ka yi amfani da wannan kalmoma na girmamawa da martabawa cikin ladabi, saboda girma ne Allah. To hakan nan manzon Allah shi ma in Allah ya tashi kiransa sai ka ji yana ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu. To ya kai wannan babban manzo, ya kai wannan mai mayafi, ya kai kaza. To haka Allah yake ambaton manzon Allah cikin girmamawa da martabawa. Wato bawa ne na Allah, amma kuma Allah ya fifita shi. Manzon Allah bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba wani abu ba ne mai kama da haka. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Cewa idan ma da Allah yana da ɗa ko kuwa Allah zai riƙe ɗa, to manzon Allah zai riga a matsayin ɗa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai riƙe shi a matsayin ɗa ba. Shi yasa wata rana yana faɗa mana a cikin hadisi, yana faɗa mana cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta wala tarfa'uni fawqa qadri. Yace inna Allah attahazani abdan qabla an yattahizani halila. Yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku rinka cewa Yunus dan Matta ya fi ni, wala tarfa'uni fawqa qadri. Yace kar ku rinka ɗaukaka ni sama da matsayina na cewa ni ɗan Allah ne ko wani abu. Yace sai ku yi kaman yanda wato Nasara suka yi wa Annabi Isa saboda tsaban abin da suka gani. Lam yamtahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahim. Wato irin mu'jiza da abubuwan da manzon Allah yake tattare da shi na sirri, wannan abun bai sa mun ruɗu mun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ba. Saboda haka huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wani suna da yake mishi daɗi kamar ka ce da shi bawan Allah, saboda Allah ne ya kira sa da bawan Allah. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana. Saboda haka ubudatuhu maqrunatun bi siyadatin, shi bautan Allah, slavery na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen Allah wani abu ne wanda aka yi aka ruɓanya sa, aka gwama sa kuma da siyada. Gashi abdu ne kuma sayyidu ne, bawa ne kuma sannan shugaba ne na bayin Allah. To wannan duka fifiko ne da martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wani daga cikin halittun Allah wato bai samu wannan ba. Yake cewa wa ummatuhu, kuma al'umma sallallahu alaihi wasallama abdalul umami, ya ce ita ce fiyayyen al'ummatai gabaki ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗa mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Yake faɗa mana cewa ku ɗin nan al'umman manzon Allah kun kasance iyan fiyayyen al'ummatai ne ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar da ita a cikin mutane. Yace ta'muruna bil ma'ruf, kuna horo da aikin alkhairi, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hani ga barin abin ƙi, wa tu'minuna billah, sannan kuma wato kun yi imani da Allah. Ku kun zamto ba kamar sauran al'ummatai ba. Sannan kuma har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara bayyana mana fifiko da martaba na wannan al'umma, yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Yake cewa hakan nan muka sanya ku kuka zamto waɗansu irin al'umma wasaɗan, wato ai khiyaran, wato waɗansu irin zaɓaɓɓu, litakunu shuhada 'alan nasi, don ku zamto masu shaida akan mutane a ranar tashin alkiyama. Kafirai daga cikin al'ummatan annabawan da suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu har shin an aiko muku wani manzo domin ya zo ya isar muku da abin da na yi umarni da shi? Sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin, ba wani mai bishara ko wani mai gargaɗi da ya zo mana, saboda haka mu ba mu san wani abu mai kama da haka ba. Sai mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne za mu shaida mu ce ƙarya suke yi. Wato annabin Allah, annabin su ya kawo musu, wanda yake wannan kadiya za ta faru ne a farkon annabi, wato manzon Allah Nuhu, da yake shine farkon manzanni, shine farkon wanda Allah ya fara aika shi ya zuwa ga halittu. Lokacin da Allah ya aike shi, Allah Ubangiji ya jarabce sa da maƙiya da kafirai wasu da yawa yawa, ga baki ɗaya mafi yawancinsu ba su yi imani ba, har a ƙarshe dai ya musu mummunan addu'a, yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Yawa yake cewa innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yaliduna illa fajiran kafara. Yake faɗin cewa wato dukansu waɗannan kafirai, yake cewa ya Ubangiji kar ka ba su, kar ka ba ko da mutum ɗaya daga cikinsu, yi musu mummunan addu'a. To mu al'umman manzon Allah mu ne za mu tabbatar da wannan. Idan muka ce lallai Nuhu ya je ya isar da wannan saƙo, Allah zai tambaye